Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Babbar magana, tsohuwar jarumar Kannywood wato Saima Muhammad ta fito ta yi wani tonon asiri dangane da lamarin Ummi Nuhu, kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa daga cikin masana'antar Kannywood sun fito sun bayyana cewa ya dace a ce a taimaka wa Ummi Nuhu akan halin da take ciki, bai kamata a fito a ringa tone-tonen asiri a kanta ba. A yanzu haka Rukayya Dawayya ita ma ta tona asiri a kan lamarin Ummi Nuhu, inda a yanzu haka mutane da yawa sun fito sun yi ca a kan waɗannan jarumai guda biyu, Rukayya Dawayya da kuma Saima Muhammad. Inda a yanzu haka mai sauraro za mu kawo muku cikakken wannan bidiyo domin ku ji irin zazzafan martanin da tonon asirin da tsohuwar jarumar Kannywood ta yi, wato Saima Muhammad. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku wannan cikakken bidiyo, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, babbar magana, a karon farko tsohuwar jarumar Kannywood wato Saima Muhammad ta fito ta yi wani zazzafan martani, haka zalika ta yi tonon asiri a kan lamarin rayuwar Ummi Nuhu. Sai dai maganarta da ta fito ta yi tana shigen kama da ta Rukayya Dawayya, domin maganganun da ta fito ta yi ta bayyana cewa mutane su bi iyayensu su gama da su lafiya, domin idan ba haka ba ba za su taɓa ganin daidai a rayuwarsu ba. Hakan ne sa mutane da yawa suka yi ta zargin cewa jaruma Ummi Nuhu ba ta gama da iyayenta lafiya ba ne bai sa ta shiga wannan hali, domin idan za ku yi duba da maganar jaruma Rukayya Dawayya, ita ma abin da ta wallafa kenan kuma ta bayyana akan jarumar. Haka ita ma a yanzu haka Saima Muhammad ita ma ta fito ta bayyana cewa mutane su bi iyayensu su gama da su lafiya, idan ba haka ba ba za su taɓa ganin ci gaba a rayuwarsu ba. A yanzu haka mutane da yawa sai maganganu suke akan waɗannan maganganu guda biyu da waɗannan jaruman suka fito suka yi. A yanzu haka mai sauraro, ga wannan bidiyo na jaruma Saima Muhammad, ka saurara ka ji abin da ta bayyana a dangane da lamarin, duk da dai ita ma bata kama suna ba. Amma mai sauraro, kafin mu saka maka, muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
To shawara ce da ni ina so zan ba ku ita kyauta. Kyauta. Na ɗaya dai, idan kuna son ku zauna da duniya lafiya, ku gama da duniya lafiya, kar wani jagwalgwalo a duniya ya same ku, shine ku bi iyayenku, ku musu ladabi, ku musu biyayya. Me iyayen nan suka yi a duniya da ba za a bi su lafiya a zauna da su lafiya ba? To bari in gaya muku wata magana. Wallahi tallahi, ka zauna da su lafiya, kada ka zauna da su lafiya, matsala ka ce. Na rantse da Allah, amma idan baka zauna su lafiya ba, sai ka ƙarshen ka ba zai kyau ba. Ƙarshen ka ba zai taɓa yin kyau ba. Don haka a yi ƙoƙari a zauna da iyaye lafiya, a yi ƙoƙari a lallaɓa iyaye, a rabu da su lafiya. Yawwa, iyaye in suka tsufa yara suke zama ƙanana, duk wanda ya tsufa ƙaramin yaro yake koma. So idan ka ce ba za ka yi haƙuri shi ba, kana cikin matsala. Shi ya haƙuri da kai sanda kake yaro. Idan har baka bi iyayenka lafiya ba, to babu kai a cikin rabon duniya ma bare a na lahira. Wallahi wahala za ka sha. Kuma uwarka ko karuwa ce an ce sai ka bi ta. Saboda ka san baka bi musulunci sanin me yake yi ba ko, to tun da ya ce haka sai ka bi ɗin. Duk wata wahala da mutum yake so ya fita a cikinta, yake so ya ji daɗinsa a rayuwa, to ya gama da iyayensa lafiya. Idan ya wannan, ya shanye kashi nawa a duniya, ya gama da wani abu, sauran yan feti-feti ne. Shawara ce kyauta, kyauta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, za ku kalli wani bidiyo da ban taɓa yin irin shi ba. Na leƙo. To magana ta gaskiya akan maganganun da ake ta yi, ina son yi magana akan mutum biyu. Na farko shine Anty Muslima Muhammad, wacce ita uwa muka ɗauke ta, kuma sai ma Muna ganin ƙimarta da darajarta gaskiya. Anti Saima, a matsayinki na babba, wacce ko da wani abin kika ga wata 'yar uwarki 'yar fim ta bai kamata ki shigo ki yi habaici da shaguɗe a cikin maganarki ba a matsayinki na babba. Magana ta domin Allah. Haƙiƙanin gaskiya, ni Rashida Adamu Abdullahi mai sa'a, wallahi na yi rayuwa da Ummi Nuhu yanda ba kwa tunani. Kuma a maganar gaskiya, bakin ƙoƙari, bakin ƙoƙari da 'ya ko ɗa yake yi wa mahaifiyarsa. Wallahi azim, ni dai zaman da na da Ummi, na ga irin bakin ƙoƙarin da take wa mahaifiyarta. Domin Ummi tana jihar Kano, mahaifiyarta tana Kaduna. Lokacin da Ummi ta kama gida, kamar yadda ta faɗa, tana kan ganiyarta tana samun kuɗinta. Wancan lokacin ni muna tare da Ummi, wani lokacin ma bacci baya raba mu, tare muke kwana. Kuma ta ɗauko mahaifiyarta daga garin Kaduna ta kawo ta Kano. Idan Ummi kashi ta ci, mahaifiyarta ma za ta ci kashi. Idan Ummi ɗawisu ta ci, mahaifiyarta ma za ta ci ɗawisu. To akan maganar da kuka fito kuna.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe na jaruma Saima Muhammad. Na san cewa ka ji irin maganganun da ta fito ta yi dangane da tsohuwar jarumar Kannywood, wato kuma Ummi Nuhu. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun yi ta maganganu dangane da lamarin rayuwar tata, haka zalika sun yi ta ba ta shawara akan halin da take ciki a yanzu haka, domin mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu akan wannan lamari. Kowa a yanzu haka yana fitowa ya bayyana irin tsokacin da yake gani zai yi dangane da wannan jaruma, domin a yanzu haka wasu da yawa suna ganin cewa halinta ne ya bi ta, hakan ne sa ta shiga wannan hali. Wasu kuma da yawa sun bayyana cewa dama rayuwa haka take, a koda yaushe za ta iya sauya maka. Wasu da yawa a halin yanzu suna ta maganganu dangane da lamarin rayuwar tata, haka zalika masu addu'a suna yi, haka zalika masu taimaka mata suna yi. A yanzu haka mai sauraro, na san cewa kai ma dole ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da wannan lamari. Haka zalika kuma na san cewa dole za ka ba wa tsohuwar jarumar nan shawara, wato kuma Ummi Nuhu, akan al'amuran rayuwar tata da take ciki a yanzu haka. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi.